A cikin darasi na tambaya ta 155, wato mai magana akan matsayin imani da ƙaddara a cikin addini. Mun ji cewa imani da ƙaddara yana tafiya tare da imani da mashi'a, sannan kuma tare da yadda da hukunci. Waɗannan abubuwa guda uku suna tafiya tare, kuma gane bambancinsu shi ne zai taimaka maka akan tauhidinka, ka gane cewa wannan abu ƙaddara ne. Ƙaddara kuma iri biyu ce: akwai ƙaddara ta farin ciki, akwai ƙaddara ta baƙin ciki. Wato ana ce musu ƙaddara ta alkhairi da kuma ƙaddara ta sharri. Gane bambancin waɗannan cewa daga Allah ne dukansu, to shine tauhidi. Na biyu kuma shine mashi'a, ka gane cewa abu ba za ka so wani abu ya faru ba, ba yadda kake so zai faru ba, yadda Allah yake so zai faru. Sannan abu na uku shine idan Allah jarrabe ka da kaddara ta sharri, to sai ka karɓi hukuncin da aka tanada na hukuncin wannan kaddara ɗin, ka yi abin da ya kamata, kaga sai ka samu lada a ciki, sai ka samu lada a ciki. Amma duk wanda baka jingina wa Allah ba daga cikinsu, to za ka tashi a tutar babu. Idan ka samu kaddara ta alkhairi sai ka ɗauka ƙarfinka ne ya baka, to kaga ka tashi a tutar babu. Idan ka samu kaddara ta sharri sai ka ɗauka wani ne ɗora maka, wannan ma kaga ba za ka samu lada ba, domin ba mai da abun ga Allah ba subhanahu wata'ala. To shi na satin da ya wuce muka karanta zuwa rabi, inda muka ji cewa wanda bai yi imani da Allah ba sai ya dinga yin abun kamar yadda Iblis la'anannin Allah ya dinga yi. Saboda haka yana nuna wa kansa yana da ƙarfi, zan yi kaza, zan yi kaza, babu cewa insha Allahu. Yau za mu ji cewa su masu imani wato suna mai da ƙaddara da mashi'a duk ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wani abu ya faru mai daɗi ko mara daɗi, suna ɗaukan ƙaddara ne daga Allah. Idan an yi wani abu, suna yadda cewa wa ma sha'una illa an sha Allah. Ba yanda kake so abu ya faru ba, ba haka zai faru ba, yanda Allah ya so ya faru haka zai faru. To muna cikin shafi na 85. Malami ya ce wa ammal mu'minuna haqqan, amma muminai na gaskiya waɗanda suka yi imani da Allah, suka fawwala ƙaddara da mashi'a ga Allah subhanahu wata'ala, kuma suke karɓan hukunci, to wayannan su ne muminai na gaskiya. Fa yu'minuna bil qadari khairihi wa sharrihi, suna yadda da ƙaddara na alkhairi ko na sharri, duk cewa daga Allah ne subhanahu wata'ala. Idan Allah ya ba su ɗa, za su ɗauka cewa Allah ne ya ba su, Allah ne ƙaddara ya ba su ɗa. Idan Allah ɗauki rayuwar wannan ɗan, to nan ma kuma sun san Allah ne ƙaddara ya karɓi rayuwar wannan yaron. Sai zamanto murnar da zai yi a san da ya samu gaddara ta alkhairi, sanda ya samu yaro ɗin nan, murnar da zai yi.
Zai murna ne irin wanda Allah ya ce a yi, ba shi zai zaɓa makansa irin murnar da zai yi ba. Idan kuma Allah ya jarabe shi da ƙaddara ta sharri, to zai yi baƙin ciki ne da irin baƙin cikin da Allah ya ce ka yi baƙin ciki idan ƙaddara ta sharri ta same ka. Ba wai shi da ya baƙin cikin yadda ransa yake so ba. Ya kuke ganin sha'anin mutane idan an ce mutum an masa mutuwa? Kaga wanda bai iman da kaddara ba, ya kuke ganin al'amarinsa? Hankali tashi yake, wata ma ya yi sabo, wata ma ya yi shirka, ka dinga jan maganganu iri-iri, kamar ana tuhumar Allah, don me wani kaza ya mutu, don me abu kaza ya faru? Saboda babu imani. Arrumaisa'u Ummu Anas radiyallahu anha, ɗanta yana rashin lafiya, yana rashin lafiya. Ɗan ya zo ya rasu, mai gidanta ya tafi aiki, ta lulluɓe shi, mai gida ya dawo, ba ta bari mai gida ya sani ba. Ya ci abincin dare, ya yi wanka, ya bukace ta a cikin wannan daren. Sai da asuba ta yi zai ta masallaci, sannan take gaya masa, idan ka je masallaci ka sanar da jinaza na ɗanka. In wa muna lura? Eh, yau za a samu irin wannan matar a yau? Eh, yaro na rashin lafiya, bata kira ka daga ofis ba, bata kira ka da kasuwa ka dawo gida ba, ta yi abin da za ta yi. Yaro ya zo ya rasu, kafin ka dawo daga aiki a ce yaro ya rasu, ya lamarin yake? To kaga inda ake auna imani kenan. Yanzu wani yaronsa ko rashin lafiya ne yake yi, yadda hankalinsa ke tashi ya wuce misali, ya wuce misali. Rashin lafiya kawai yana fargaban kada ya rasu. Da mutuwa da rayuwa a hannun wa suke? Hannun Allah suke. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da zai faru wanda zai hana su yin tawakkali da imani da Allah. Ba taɓa ganin sahabbai radiyallahu anhum sun tada hankali mai matuƙa har suna na masu manta da ƙaddara ba sai akan mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk wani wanda ya bar duniyan nan suna cikin nutsuwarsu. Duk wani abin da zai faru suna cikin nutsuwarsu. To wannan shine imani. Ka yarda da cewa abun farin ciki da ka samu daga Allah ne, abun bakin ciki da ya same ka daga Allah ne. Don haka yadda za ka nuna damuwarka ko farin cikinka, to ka yi shi daidai da shari'a. Idan abun farin ciki ya same ka, shari'a ta karantar da kai yadda za ka nuna farin cikin. Haka ne ko? Idan abun bakin ciki ya same ka, shari'a ta nuna maka yadda za ka nuna bakin cikin, amma ba za ka yi abin da ya saba ma shari'a akan farin ciki ko akan bakin ciki ba. Wannan shine ɗabi'a ta muminai. Yace wa anna Allaha khaliqu zalika kullihi. Muminai suna da imanin cewa duka biyu Allah ne halitta, Allah ne halicci farin ciki, Allah ne halicci bakin ciki. Duk wanda ya faru a gare ka, to kai imani da Allah, ka yi abin da Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala yake so.
ba abun da zai ɓata tsakaninka da Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dan Allah ya baka yaro kuma sai turo mala'ika ya ɗauki rayuwar shi, za a turo mala'ika ya dube ka yadda ka yi imani da ƙaddara. Idan aka za ka same ka kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Saboda haka dukkan abin da ya same ka na bakin ciki, za a turo mala'ika a zo a gani. Idan aka samu kayi tawakkali, kayi tawakkali, Allah da ya baka ɗan nan shi ya karɓa, mala'iku za su koma su gaya ma Allah, ya Ubangiji bai yi fushi ba, ya yadda kai ne ka bashi kuma ya yadda kai ne ka ɗauka. Sai Allah ya ce ku je ku bashi gida a aljanna, sai a rubuta maka gida a aljanna. Idan aka za ka same ka ka tada hankali, kana hargowa, kana yagan fuska, kana ka shiga uku ka lalace, kana ƙin cin abinci, kana kasa karɓan gaisuwa, duk hankali ya tashi, sai su koma su gaya ma Allah baka yarda da wannan ƙaddarar da ya maka ba. Da shi kenan sai ka tashi a tutar babu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta kan wata mace, ya ganta a wani an ce a kusa da kabari ne, yaronta ya rasu an binne shi. Ta zo tana ta kuka, irin da ya rufe kuka kawai take yi. Ya ce, baiwa Allah, ki haƙuri mana, Allah ya baki lada. Bata ma iya buɗe da ta gane wa yake mata magana ba. Sai take cewa ni tafi gaban karbu da ni, ni na san abin da yake damuna. Manzo Allah sallama ya tafi abinsa. Sannan wani ya zo yake ga mata, kin san wa yake miki magana kuwa? Ta ce a'a. Ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan ta bi shi da gudu, sai ya ma'aikin Allah, na yi haƙuri, ban san kai yake magana ba, na yi haƙuri. Ya ce mata inna masabru inda sadamatul ula. Ai kenan ga kenan saladan kuma yanzu ba maganar lada kuma yanzu. Ai ladan da ake samu shine sanda kai haƙuri a lokacin da Allah ya jarrabe ka. Amma sai da ka buga ka buga ka ga ba zai yiwu ba, ka jijjiga yaron, ka jijjiga, ka jijjiga, tashi mana, tashi mana, ka ga ba zai tashi ba. To sannan ka zo ka ce Allah na haƙura, ina ka makara, ka makara. Daga lokacin da ka tabbatar da Allah ya jarrabe ka da rashin ɗanka, to sai kai haƙuri, shi ne Allah zai baka lada. Shi sa zamanin magabata za ka samu mutuwa ba tashin hankali ba ne. Ya amma mu yanzu mutuwa tashin hankali ne. Wani sai an riƙe shi zai shiga rijiya ko? Eh? Ko zai shiga kabari, ya ce a bar shi shi ma shiga kabarin, kuma wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake. Ba zai yadda zuba masa ƙasa yana cikin kabarin ba. To saboda haka mu yi koyi da halaye na muminai masu yadda da ƙaddara, ko ta alkhairi ko ta sharri. Duk wanda zo ka karɓa, jari ne Allah ya baka kana kasuwanci, jari ya taru, daga baya sai Allah jarabe ka, jarin sai ya karye, ka sake koma gurin su ka roƙe shi. Kar shaiɗan ya ɗauke ka kaje kana kame kame, ta yi maƙocinka ne maka asiri, ta yi wannan kaza kaza ne ba son ka da arziki, to sai ka bi hanyar shaiɗan. Amma ka ɗauka Allah ne ya karɓa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah haka yake jujjuya abubuwa hannun mutane. Shi yasa yake so dan Allah yana baka abu, To ka yi tattali, don baka san iya adadin lokacin da yake so ya baka ba. Abinda ba mu iya ba kenan ko? Mu yanzu da mutum yana harka ko wata sana'a ko wani kasuwanci, yana samun kuɗi, to ba wai zai fara tunanin ta yiwu abin yana da iyaka ba, bari in tattala wannan ɗin kada ya zo ya ƙare, an gama bani mun sani ba. To sai ga mutum ya zo daga baya ya rasa, kuma fara tunanin wani ne masa asiri, ko alhalin shi zai tattala kayan shi. Kana samu kana tattali, amma mu sai da mu ce buɗe hanyar kashewa kawai, bukatu sai su ƙaru. An da ana yanka masa nama ne ₦1,000, yanzu yana samu na za a yanka mashi na 5,000, ana ƙara buɗawa, yana ta zuba ɗinki, yana ta odan huluna, takalma, ta almubazaranci. Sai hanyar ta kulle, ashe ba ta da nisa. Abinda Allah so ya bashi, ashe ba daɗewa zai na kama wannan kuɗin ba. Ashe Allah yana so ya bashi na cikin wata 6, shi kuma ya gama buɗe cikinsa, ya gama buɗe jin daɗi, wata 6n kuma ta yi, sai a tsoke a ce to wani kuma a kai ma wani shi ma daban. To ka gane babu imani mai zai yi? Sai da fara tunanin shaidan sai ga masa wani ne fa ya maka asiri fa, baya son ci gabanka, shi yasa ya karya ka. To saboda haka mu san yadda ake imani da kaddara. Mala ya ce wa yanqaduna li shar'i amrihi wa nahyi, sai ka samu su mumunai suna miƙa wuya ga shari'a, suna bin abin da Allah ya ce a yi da abin da Allah ya ce a bari. Me ake da dukiya? Idan Allah ya baka dukiya, shi zai gaya maka abin da za ka yi da su. To kar ka bar kasafinsa ka je ka yi naka, kar ka bar kasafin ka je ka yi naka. Saboda haka ka tsaya akan yanda ya ce a yi, yanda aka ce maka ga yanda za ka yi alwala, ga yanda za ka yi sallah, to haka aka koya maka yanda za ka yi da dukiyar hannunka. Babu almubazzaranci, ba shashanci, babu kashewa akan shiririta, duk sai ka san wannan. Wa yuhakkimunahu fi anfusihim sirran wa jahran. Masu imani suna hukunta Allah a kansu, ma'anan suna yadda Allah ne ke musu hukunci a sarari ko a ɓoye, sirran wa jahran. Idan suna keɓance, to Allah suke gani, sun san yana ganin su. Idan suna bayyane cikin mutane, Allah suke gani, sun san yana ganin su. Wa annal hidayata wal idlala biyadillahi yahdi man yasha'u bi fadlihi wa yudillu man yasha'u bi adlihi. Kun gani? Masu imani ba sa tunƙaho don sun samu shirya. Ka dinga jin kai Allah ya shirya da kai, kana wulaƙanta wanda bai shirya ba, kaman kai ne ka shiryar da kanka. Akwai masu irin wannan ɗabi'a ɗin. Idan Allah ya tsare ka ba ka aikata laifi, to sai ka yi ta aibanta mai aikata laifi. Kai baka masa addu'a ba, kai baka mishi nasiha ba, amma sai ka je ka ta sukan shi. Ka duba wani kaza sha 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 ne, wani kaza kaza, ba da tsoron Allah, ba da tsoron Allah, yana kaza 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 kaza. Ya kamata kai da Allah ya tsare ka baka aikatawa, ka gane ba dabara ka bace, ba ƙarfin ka ba ne. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Amma sai ka ga mutum yana tinƙaho da imani, mutum yana tinƙaho da tsare shi da Allah Maɗaukaki ya yi. Iblis Lokacin da ɗauki alƙawarin zai halakar da 'yan adam gaba ɗaya, me ya ce? Illa ibadaka minhumul mukhlasina. Kun gani ko? Illa ibadaka minhumul mukhlasina, ba mukhlisina ba, sai bayinka da ka tsare. Wa yake tsarewa kenan? Eh, kaga Allah ne. Bai sai mukhlisina ba, sai bayinka da suka tsare imaninsu. Ba kai za ka tsare imaninka ba, Allah ne zai tsare maka. Kai abin da za ka yi taimako, addu'a za ka yi: Allah ka tsare mana imaninmu. Mutane suna ƙoƙarin faɗin wannan, Allah ka tsare mana imaninmu. Kaga wannan yana da tauhidi. Wanda ya ce Allah ka tsare mana imaninmu, ai yana da aƙida, yana da tauhidi, ya san mai tsare imani shine wa? Shine Allah. Idan ka ga ɗan uwanka ba tsare masa imaninsa ba, shaidan ya rinjaye shi, to sai ka sa shi addu'a. Shine addu'a'u bi zahadil ghaib, addu'a a bayan idon mutum. In ka tashi za ka yi addu'a, sai ka ce: ya Ubangiji, wane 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 wane, Allah ka tsare masa imaninsa mana, Allah ka shirya da shi mana, Allah ka yi kaza kaza mana. ‘Ya'yanka na cikinka sai ka yi wannan, ba jan idonka da jan bakinka ne sa yaranka su shirya ba. Eh, Allah za ka roƙa, in ya ga dama ya shirya da shi. Ina Annabi Nuhu alayhi salam? Eh, ɗansa ba ya fanɗare ba? Haka ne, Allah yake roƙa, yake addu'a. Allah ya ce: a'a, wannan ɗin naka ba ɗa na gari ba ne, ka rabu da shi kawai, ka rabu da shi, kar ka ɓata lokacinka akan yi masa addu'a ma, ba na gari ba ne. Akwai yaron da duk addu'an da za ka masa ba zai shirya ba, Allah ya riga ya sa shi ba na gari ba ne, sai dai ka haƙura da shi, ya zama Kan'ana ko sai dai ka ji shi a can gidan 'yan caku, a can zai ƙare har ya mutu a gidan giya. To ya kai iya da shi? Bai samu shirya ba. Kuma kayi addu'a, kayi addu'a, ba ta yi ba. Idan kuma kai ma baka samu shirya ba, sai ka ɗauka da ƙarfinka za ka shiryar da shi. Ka dake shi, ka ɗaure shi, ka masa wane ne, duk kuma a banza, ba zai shiryan ba. Idan ka ɗauki shirya a hannunka take, hukuncinka ne da sa wani ya gyaru, to ka makara. Eh, ka makara. Allah ake roƙa ya shiryar, ba kai kake da ƙarfin da zaka shiryar ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana yana ba da labari waɗansu abokai guda biyu. Ɗaya ya samu shirya, Allah ka shiryar da mu, ya samu shirya, yana aikata abin da Allah yake so, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa. Amma yana da aboki wanda ba shiryayye ba, yana masa nasiha ne da gurgudu. Kun ga abin da ake so kenan ko? Nasiha ake mara. To amma ina, Allah bai shirya da shi ba. Wannan abokin sai ya zo sai ya mutu, shi wanda ba shiryayyen ba. To shi kuma inda ya samu matsala, shi shiryayyen sai ce: ai ga irin abin da nake gaya masa, ai Allah gaya masa ya daina aikata abin da yake aikata nan wanda Allah baya so. Yanzu irin tagaci nan ya za mutu a cikin aikin banza, inda kaga shi kenan sai wuta. To wannan fa maganar da ya sai wuta din, to shine fa Allah bai ji daɗin wannan magana ba. Kai za ka faɗa ma Allah hukuncin da zai yi? Yanzu mutum ko babban mutum ne, ka zo gabansu ka ce ga hukuncin da zai yi, ai zai ka rena shi, ko kuwa ka rena shi? Sai ka ƙyale shi kawai, shi ya ɗauki hukuncin da ya ga a matsayin shi na babba, shi san me zai yi. Amma ka sa akwai mutane, akwai masu garaje, ko masu garaje zo su faɗi abu, kuma su za su ga hukuncin da za su yi kuma. Saboda haka wannan Sai ya ce wannan sai wuta. Shine Allah ya ce man zallazi ya ta'alla ala Allah, wani mutum ne wannan wa yake gaya ma Allah abin da zai yi? Sai Allah ya ce to ya fasa sa shi a wutan. Wa ya sabawa? Allah. To tun da kai kana ganin sai wuta, to Allah ya fasa sa shi a wutar. Kai kuma da kake ganin kake shiryar da kanka, Allah ya ce ya janye shiryar. Aikin da yake yi na shiryayyen da ya shiryar da kansa, Allah ba zai karɓa ba. Ana ganewa? To saboda haka kullum kar ka dinga jin kai ne ka shiryar da kanka, ka dinga jin shirya a hannun Allah take, shi ne shiryar da kai. Yasa kullum kowace raka'a da sallah sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu, kai ne mai shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Amma kakka yadda ka nuna ma kanka kai kana da wani kaso ko ta dabara a cikin shiryarka. Mummunai masu imani haka suke yi, suna ɗaukan shirya wal idlala da ɓatarwa biyadillahi, abin a hannun Allah yake. Ya hadi man ya sha'u bi fadli, Allah na shiryar da wanda ya ga dama da falalansa, ma'anan da ganin damansa. Baiwa ce taka da Allah ya maka, zai shiryar da kai, bai shiryar da wani ba. Kuma wanda ga ba shirye ba ne, wani kafuri ko wani abun nan, to ba wulakanci za ka masa don yana kafuri, kana ce masa arnin banza, kana ce masa kaza kaza kaza, da ya dabba aljihun baya, jaki, ai duk muna yi ko? Eh, gaji an ce da mutum aljihun baya, eh, kai kuma aljihun gaba ko? Shi aljihun baya. Ba ka wulaƙanta mutum akan bai samu shiriya ba. Yanzu za ka wulaƙanta mutum akan bai da dukiya? Eh, ka zo kana zagin mutum, kana talakan banza, matsiyaci, kaza kaza kaza, akwai mai cima kayi daidai? Wa yake ba da arziki? Allah ne. To haka shirya ma, ba za ka zo ka ce da mutum wannan kaza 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 don bai samu shirya ba. A'a, shirya a hannun Allah take. Allah ka shirya da mu. Wa yudillu man yasha'u bi adli, adalcin Allah ne ya bar wanda ya ga dama bai shiryar da shi ba. Allah na shiryar da wanda ya ga dama, ya bar wanda bai ga dama ba a cikin bata. Hatta a cikin gidajen annabawa, akwai annabawan da iyayensu ba su samu shirya ba, akwai annabawan da 'ya'yansu ba su samu shirya ba, akwai annabawan da matansu ba su samu shirya ba, akwai annabawan da 'yan uwansu ba su samu shirya ba. To idan tsabar iya wa'azi ne zai shiryar da mutum, za a samu wanda ba musulmi ba a cikin zuriyar annabawa? Yadda ba za a samu ba. Saboda haka abin na Allah ne, kar ka ɗaga kanka a wannan ɓangare. Wa huwa alamu bi mawaqi'i fadlihi wa adabi, Allah shine ya san aina zai saukar da falalarsa, aina zai saukar da adalcinsa. Rayuwarmu kaɗai ta ishe mu misali, ta ishe mu misali. Duba harkar samu, harkar kasuwa. Wani ya shekara 30 a kasuwa bai kulla komai ba. Wani ya shigo kasuwa shekara 5 amma ya tara dukiya. To kaga ba ƙarfinka ba ne, ba dabararka ba ne. Wani ya daɗe a makaranta bai samu ilimi ba. Wani ya shiga makaranta bai daɗe ba ya samu ilimi. Abin na Allah ne. Idan ka ji ƙwaƙwalwarka tana ja, ba dabararka ba ce. Yanzu akwai wanda za ka samu ya iya lissafi, Tambayi 'yan kasuwa ka je, a za su yi kaya a ce haɗa lissafin wayannan, kankashin wanda ya buga lissafi. Akwai wani kuma sai ya gyara zama, yayi yayi yayi, ba zai haɗawa. Saboda ka an ba dabara ba ce. Mu dinga yarda da cewa komai na Allah ne. Idan mun ga mai kyau, mu yi wa Allah godiya, mu nemi ya ƙara mana ko. Idan mun ga ƙaddara ta fuskance mu wanda ba mai daɗi ba, mu nemi Allah ya ba mu ladan wato jarrabawar ta wannan ƙaddarar da ta faɗo mana, ko kuma Allah ya yi mana masifar da ta faɗa mana muka shiga wannan ƙaddarar. Don wata ƙaddara ɗin asara ce mutum zai yi, wata ƙaddara kuma masifa ce za ta sa mutuncinsa ya zube, mutuncinsa ya zube. To kaga dukansu ƙaddara ce wanda ba mai daɗi ba. Malamai suka ce ƙaddara mara daɗi babu irin mai taɓa mutuncin mutum. Allah kaka jarabe mu da ƙaddara da za ta zama wani da mutunci. To wannan wa huwa alamu biman dhalla an sabilihi wa huwa alamu biman ihtada. Allah shine ya san wanda ya ɓace daga hanyarsa, Allah kuma shine ya san wanda ya shirya. A nan ba ana nufin cewa ba a san addinin da zai kai mutum aljanna ba, ba a san wanda zai kai shi wuta ba, kamar yadda wasu ke tunanin haka abin yake. Wai duk abin da kake yi, an Allah ya ga dama za ka shiga aljanna. Duk abin da kake yi mai kyau ko mara kyau, in Allah ya ga dama za ka shiga aljanna. Wannan ba akan hakan ne ake tafi aljannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ko ya ce idan Allah yana son mutum da rahama, sai Allah ya canja masa littafi ko. Wani sai ya zo mutuwa, dab da mutuwa yana aikin barna, in Allah na son shiga aljanna sai ya canja masa littafi, sai ya yi mai ya aikata aiki irin na 'yan aljanna ko ya tafi aljanna. Idan Allah ya jarabi wani da kaddara mara kyau, yana aikin alkhairi, sai dab da mutuwar shi sai ya canja addini, ya kama aiki irin na aikin 'yan wuta, ya bar musulunci, kama addini da ba na musulunci ba, shi kuma sai ya mutu a kai. Ai kun gudu ana yi ai. Wani kafurci yake yi, dab da mutuwarsa ya shiga musulunci, ya mutu musulmi. Allah ka samu mutu muna musulmai. Wani kuma ya yi rayuwa akan musulunci, sai dab da zai mutu sai ga littafinsa ya juya, ya shiga kafurci kuma ya mutu. To wannan shine Allah shine ya san wane ne ɓace akan hanyarsa, wane ne kuma wanda yake kan shari'a. A cikin suratul Najm, walahu fi zalika alhikmatul baliga. Allah subhanahu ta'ala akan haka yana da hikimomi wato masu kaiwa matuƙa. Duk abin da Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala ya yi, wato za ka samu akwai hikima a cikinsa. Ba lallai ne kai ka gane hikima da wuri ba, amma akwai hikima, akwai hikima. Ba lallai ka gane da wuri ba, akwai hikima a cikin abin da Allah ya yi. Duk abin da Allah ya akwai hikima a cikinsa, akwai hikima. Wani lokacin Allah kan jarabi mutane da abin da za su zo su gane darajan abin da Allah ya musu. Kamar Najeriya yanzu, lokacin da muke samun abubuwa cikin sauƙi, muke samun abubuwa cikin jin daɗi, mun gode ma Allah? Eh, ba mu gode mar ba. Sai an bazaranci ko sai shashanci, sai barna. Allah na son ya gama musu godiya, duk hankalin ba nan yake ba.
Abu shasha muke kawai, komai ka bar shi ya lalace, kan famfonka ya lalace ka bar ya ta zuba, ya ta zuba, ba biyan wutar lantarki, ba kashe wutar lantarki, ba wane ne haka almubazaranci. Kai ta ganin shinkafa a bola, an dafa har ya yi oba an zubar a bola, kai ta ganin abubuwa ga su nan. To kaga yanzu da Allah yake son mu gane arzikin da ya mana, yanzu muna ganewa ko ba ma ganewa? Yanzu muna zubar da shinkafa a bola? Ba ma zubarwa? Eh, yanzu sayan glove ƙwaya ɗaya ai sai ka tara kuɗi ko? Sai ka yi asusu, sai ka yi asusu za ka sayi glove ƙwaya ɗaya. Dan ya kai 3,000, 4,000 wani glove ɗin, haka ne? Sai ka yi asusu. Saboda haka an bazaranci, ai ta buga mashin, ana buƙatar sai da ya lalace ko ta shiga galan mota ai kasa kasa da ita. Yanzu fa, eh, yanzu ba a yi. Yanzu mai mota bakwai sai ka ga an ajiye, ana amfani da guda biyu, an ajiye guda biyar. An ga haza ko ba gani ba? Eh, an ga haza. Yanzu duk wani abin da shafi tattali, duk abin da shafi tattali a yanzu muna koya, muna koyansa. To Allah mu ɗauki ka mana mafita. Idan muka gama koya, to sai Allah kuma ya damar da arzikin gowa a lokacin da za mu riƙe hannu biyu. Yanzu dai muna koya ne tukunna, ba mu gama koya ba ko? Ko mun koya? To Allah ya damar da arzikin, Allah ya damar da jin daɗi. To saboda haka Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana abubuwa da cikin hikima, alhikimatul baliga. Akwai hikima a cikin duk abin da Allah ya yi, ko ka gane ko baka gane ba. Wal hujjatu damiga, akwai hujjoji gamsassu wanda inda Allah zai gaya maka abin da ya sa kaza yayi kaza, to Allah sai ka gamsu, sai ka gamsu sosai. To da haka hujjoji da Allah zai nuna maka ga dalilin da ya sa bai baka kaza bai baka kaza ba, ga dalilin da ya sa ya hana ka kaza ya hana ka kaza, ga dalilin da ya sa ya canja maka kaza zuwa kaza. Kai a gurinka ba alheri ba ne aka maka, ashe alheri ne. Wa anna thawaba wal iqaba murattibun ala shar'i fi'lan wa tarkan. Samun lada ko samun hukunci na uquba yana faruwa ne akan aikin da mutum ya yi. Yasa nake ga mana abu guda uku ne. Akwai kaddara, kaddara iri biyu ce, akwai ta alkhairi, akwai ta sharri. Sannan na biyu akwai mashi'a, ma'anan sai Allah ya so. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Sai ka ji duk abin da mutum musulmi dai zai ce insha Allahu. Akwai insha Allahu, akwai ma sha Allahu, eh, akwai ma sha Allahu, akwai kuma me? Su uku ne ai ko? Sha Allahu, ma sha Allahu, in ya sha Allahu, idan Allah ya so. Ma sha Allah, in sha Allah. Da yawa sai ka ji mutum na kuskure na in sha ma Allahu. Na sha jin wannan da kunne, in sha ma Allahu. Ba ku taba ji ba? Eh, ba ku taba ji ba? Ana faɗa in sha ma Allahu. Sha ma'a, me ma'anar sha ma'a?
Insha Allah. Jama'a, mu ce insha Allah, insha Allah, insha Allah. To haka abun yake. Amma insha ma Allah wannan ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Ya kamata mu gyara. Ma'ana sai Allah ya so. Idan Allah ya so, shi sa duk abin da za ka yi a gaba ka ce insha Allahu zan zo, insha Allah za mu haɗu, insha Allah za a yi. Eh, to wannan haka ake so. To duk abin da mutum ya same shi na kaddara, to sai ya karɓi abin da ake cewa ashar, ya karɓi shari'a, ya karɓi hukunci, ya karɓi hukunci. Abin da aka zartar na hukunci mutum ya karɓe shi. Abin da aka ce in mutum ya yi kaza hukuncinsa kaza, to ya karɓi hukuncin. Ba za ta mutum ya yarda da kaddara amma kawai zai karɓi hukunci ba. Kuma ana tunkuɗe hukunci galibi a cikin al'amura, sai a ce to ai Allah ne kaddara, ko Allah ne kaddara. Idan ba a yin hukunci ba za a gyara abubuwa ba. Allah yana cewa lakum fil qisasi hayatun, in kuna kisasi za a samu rayuwa mai kyau. Wannan ya kwaso mashin da gudu ya za buge yaro, kawai sai a ce Allah ne kaddara, a ce tafi abunsa. Ana yi ko ba a yi? A hukunta shi. Allah ne kaddara, eh, Allah ne kaddara gore, to kuma ya kaddara hukunci kuma. Tunda ya kaddara maka buge yaro, saura mai kenan? Saura hukunci. Ka je ka ji hukuncin da ya kaddara kuma. Nan gaba mutum ya nemi tsari da kaddara ta sharri, ko kuwa ne in ta ɗauro wannan da aka hukunta ba zai ƙara buge yaro ba. Duk sanda zai hau mashin zai addu'a ce Allah ka tsare, haka ne, Allah ka tsare, kuma zai ganganci da mashin ba, haka ne. Idan mutum ya kwaso mota da gudu ya je zuwa da mutane a daji, wasu suka kare, wasu suka mutu, a mishi hukunci. Me faru? Kaddara ce, haka Allah ya kaddara. Taya ce ta fashe, Allah ne ya kaddara, to shikenan Allah ya kaddara maka, to sai mu ja maka hukunci kuma. Ko mutum nawa ne suka mutu, a rubuta mishi ka azumi. Mutum nawa suka je rauni, a rubuta mishi ɗaukar nauyin magani. Motar ta waye ta lalace, a gaya masa ya gyara. In ta ɗauro ba zai sake barin wannan ƙaddarin ta kan shi ba har abada. Zai ta addu'a ya nemi tsari, kuma ya dinka leƙawa duk bayan kwana uku, kwana uku sai duba taya ta suɗe ko bata suɗe ba, don kada kaddara ta ta faru. Ai da yanzu rayuwar mu ta gyaru ai. Amma komai sai mu ce kaddara ne ba hukunci, komai sai mu ce kaddara ne ba hukunci. To idan rashin hukuncin shi sa kaddara ba ta karewa yi, don ba za a yi addu'a a nemi tsari da kaddara ba. Allah yana canza kaddara yi. Me yasa manzo Allah sama ce kullum da safe zaka yi addu'a, zaka fita, kai addu'a kafin ka fita. Allah zai maka agaji da mala'ika da ba zai bari kaddara na sharri ya dinga faɗa maka ba, ba zai bari ba. To amma ba addu'a, yasa ba ma zikiri, ba addu'o'i, ba bin abu a hankali, ba tunanin an na aikata kaza za mu hukunci. Kaga wannan an ana hukunci za a zauna lafiya, za a zauna lafiya. Amma wani ya kashe wani a ce kaddara ce, wani ya make wani a ce kaddara ce. In aka kama mutum aka hukunta shi, to kaga shi kenan. Malamai suka ce kaddara na sharri ba yi da yawa, kaddara na sharri ba yi da yawa, kaddara na alkhairi shine yafi yawa. Saboda kaddara na sharri Galibi yana zuwa ne a sakamakon rashin neman tsari da sharrin. Isa dokokin musulunci yake cike da kariya daga duk inda kaddara ta sharri za ta zo maka. Zai ce ka ɗauki kariya kaza, ka ɗauki kariya kaza, ka ɗauki mataki kaza. Allah shirya da mu. Yace la alal qadar wa innama yu'azzuna anfusahum bil qadari inda al masa'ib. Yace su masu imani suna majunansu ta'aziyya a lokacin da kaddara ta fada ma dan uwansu. Idan kaddara ta sharri ta fada ma musulmi, to za ka ji yan uwa suna masu ta'aziyya, ɗansa ya rasu, a ja mata ta'aziyya, mahaifinsa, mahaifiyarsa, ɗan uwansa, kaddara ta sharri ta fada musu, a ji a musu ta'aziyya. Shine ma'anar wannan kaddara ta sharri. Kamar da nace ɗazu, shine a kaddara maka abin da ranka baya farin ciki da shi, baya farin ciki da shi, amma kuma haka Allah ya rubuta zai faru, an kaddara zai faru. Wannan dan uwan naka an rubuta a wannan ranar zai bar duniya, kaga shi an masa wannan kaddara. To kai kuma da kai rashi, to sai a ga me ya kamata a maka, sai a ce a maka ta'aziyya, a maka jan hankali da kai haƙuri ka samu lada gurin Allah. Fa idza wuqifu li hasanatin arafu alhaqqa li ahlihi. Idan suka samu alkhairi, to sai su ƙoƙarin bayyana wato gaskiyar al'amarin ga ma'abotan shi, sai su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Gani idan abu ya sami su na alkhairi, sai su gode ma Allah, sun san abin da gare shi ne. Wal khairu kulluhu bi yadillah, dukkan wani alkhairi daga Allah ne. Ba a jingina abin da yake sharri a ce daga Allah ne. Muminai ba sa yi, muminai ba sa yi. An san alkhairi da rashin alkhairi duk daga Allah ne, amma saboda ladabi ba a ce ma Allah sharri ya zo daga gare shi, sai a ce alkhairi ya zo daga gare ka. Duba addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin suratul Shu'ara, ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdini. Allah da ya halicce ni shi zai shiryar da ni. Kun ga maganar shari'a, tunda alkhairi ne sai danganta ta da Allah. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, wanda shi ke ciyar da ni yake shayar da ni, da ciyarwa da shayarwa kun ga a hannun Allah suke, saboda haka sai danganta da Allah. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, sai ce idan na yi rashin lafiya kuma, kun gani saboda ladabi bai ce idan ka ɗora mu rashin lafiya ba, ko idan Allah ya ɗora mu rashin lafiya ba, sai ce idan na yi rashin lafiya. Amma wa yake jarraban ka da rashin lafiya? Kaga Allah ne. Amma saboda ladabi ba a danganta abin da yake sharri ga Allah, kaddara na sharri, kaddara na sharri. Muminai suna da wannan ladabin, amma da ba mumini ba zai iya faɗa gaba ɗaya, sai to ba duk ba daga Allah ba ne, ai daga Allah ne. A to mumini ba ya kaddarawa, ba ya jingina sharri ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazi yumituni thumma yuhyin, wanda yake ɗaukar rayuwata kuma ya raya ni, na ga sai danganta da Allah. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, wanda nake sa ran ya gafarta min zunubai na ranar lahira. Kun ga haka ake yi, haka mu'minai suke. Duk abin da yake na alkhairi ne to sai daga Allah ne.
Ko ta hannun waye ma abu ya zo, sun sani daga hannun Allah ne. Sai ka gode ma Allah, kuma ka gode ma wanda alkhairin ya zo ta hannunsa. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu. Duk wanda ya muku alkhairi to ku saka mishi da alkhairi, ku saka mishi da alkhairi. Kada mutum ya kawo ya baka, a kawo kuɗi a baka, ka zuba lokaci Allah na gode, ka ja ka yi shiru. Ah, haka ne, Allah ne bayar ko? Eh, kuma ka ce Allah ka gode. To amma ana son ka gode ma shi wanda Allah ya aiko da alkhairin ta hannunsa. Ana ganewa? Sai ka ambace shi ma ka ce wani na gode, wani na gode. Malamai suka ce babu laifi ka fara yin godiyar ga shi wanda ya kawo maka, Allah sai ka je ka masa godiya na musamman. Ba za ka jira mutum ya kuma kuɗi sai ka miƙe ka sai Allah na gode, na gode, Alhaji na gode. A'a, ba ka yin haka. Ba za ka ce masa ya jira ka ka yi ma Allah godiya suna gode masa ba. Ina fatan kun gane. Shi ka sallame shi tafi. To na gode, Allah saka da alheri, ka sallame shi ko? To sai kuma gefe daga sai kai Allah na gode, na gode ya Allah. Ana ganewa? To wannan shine. Wannan mai kulu kama qala al-fajir, su mu'minai ba kaman da fajirai suke faɗa ba. Su suna danganta komai ga Allah. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Karuna da aka bashi dukiya sai ce dabararsa ce ta iya kasuwanci yasa ya samu dukiya. Amma mumini baya ambaton dabararsa ta iya kasuwanci, kawai yana gode ma Allah ne kai tsaye, ya san abin daga Allah ne. Wa idza tarafu sayyi'atan qalu kama qala al-abawani. Idan sun jawo ma kansu wata musiba sai su yi koyi da babanmu Annabi Adamu da babarmu na Hawwa'u, sai rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah mun cuci kanmu, ka gaya mana abu kaza ba kyau, mun zo mun aikata kuma ga hukuncin sakamakonsa ya ja mana mara daɗi. Kun gani? To haka ake so. Idan wani ba sami ka mara daɗi, to kai ka sai ka kauda abun, ka mai da abun a karan kanka. Ya Ubangiji, na cuci kaina, to sannan sai ka karɓi hukunci. Wala mai kulu kama ka qabli shaitan, su ba su faɗa irin yadda shaitan ya faɗa ba, da ya ce rabbi bima agawaita ni, Allah yadda ka taɓar da ni, laqudanna lahum siratakal mustaqim. Kun ga bambanci ko? Su muminai ba sa jingina sharri ga Allah, amma su shaidanu kuma kun ji abin da shaidan ya ce, Allah tun da ka taɓar da ni, wal billah, Allah yake gaya wa Allah ya taɓar da shi. To Allah ba faɗin magana na rashin ladabi a gare shi. In dai mutum mumini ne, in dai mutum mumini ne, to yana yi wa Allah ladabi. Wa idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan wata musiba ta faɗa musu sai su istirja'i. Wala mai qulu kama qala alladhina kafaru, ba sa faɗi kamar da kafirai suke cewa, wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana ma matu ma qutilu. Kafirai idan aka kashe wani a wajen yaƙi sai to kun gani ko mun ce masa kada ya tafi, inda yana nan a gida da bai mutu ba. Wannan magana ce ta kafirai. Da kafiri yake ganin zai iya kauce makaddara, zai iya kauce makaddara. Sai da na ci kare tafiyan nan, sai da ci kare tafiyan nan, ka gani gashi da bai tafi ba da bai mutu ba. Mumini ba zai faɗi wannan ba. Da bai tafi ba da bai mutu ba. Ita mutuwa tana zuwa inda lokacin ta yayi, ko a ina za ka iya mutuwa. Saboda haka mumini baya faɗin irin wannan.
Da bai fita ba, da kaza bai same shi ba. Allah ya tsare. Bi yaj'ala zalika hasratan fi qulubihim, don wannan zama asara a cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shine mai kashe, mai rayawa, mai kashewa a lokacin da ya so. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin dukkan abin da kuke aikatawa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.